Bismillahirrahmanirrahim. Amal, babi na 10.
Tana tafiya kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Dama tun fil azal tana da burin ta hau jirgi ta je ƙasa mai tsarki. Sai ga shi yau za ta hau jirgi, amma sam ba ta farin ciki da hakan. Tana taka step ɗin ta ji gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Wani zazzafan hawaye ne ya zubo mata, ta jiyo tana ƙara ƙarewa airport ɗin kallo. Yana zaune daga kan gadon asibitin yana aman jini, yayin da wani ke fito masa ta hanci. Na shiga uku, don Allah Mahir, kada ka tafi ka bar ni. Ajiyar zuciya yake ta saukewa, idanuwansa tuni sun canza launi. Ya kalli Momi, don Allah Momi, ki nemo min Amal, please Momi. Shi ne taimakona da za ki yi a yanzu Momi. Ina son na ga Amal kafin na mutu. Kuka sosai Momi take, cikin tashin hankali ta fita kiran dakta. Har ɗan gudu-gudu take, a haka suka shigo ita da likita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Momi take ta nanatawa. Lokacin kuwa har ta fito daga ɗakin domin likitoci sun yi kansa. Kamar a gigice ya ƙaraso ya kalle ta, Momi, ya ake ciki? Faɗuwa yanzu haka likitoci ne kan shi, ta furta tana sharar hawaye. Allah ya bashi lafiya, Momi, don Allah ki yi haƙuri. Insha Allahu Mahir zai samu lafiya. Kallon shi ta yi da idanuwanta da suka yi jajir ta ce, dama ka san Mahir har haka yake son Amal shine baka faɗa min ba. Me yasa kuka ɓoye mun? Yanzu gashi zan yi biyu babu. Ba Mahir ba magajin shi. Mahir yana da zurfin ciki Momi, wallahi ko ni ban san cewa yana son Amal ba har sai bayan ta gudu. Momi, ki kwantar da hankalinki don Allah, ga kujera ki zauna. Ya yi mata nuni da kujerar da hannunsa. Sannan ya ci gaba da faɗin, insha Allah Mahir zai samu lafiya. Ki kwantar da hankalinki Momi. Zama kawai ta ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Wannan shine ɗakin ki Amal. Oh, Islam ko? Duk da ta faɗa lokacin da suka shiga ɗakin. Kallon ta Amal ta yi sannan ta kalli ɗakin, wani ƙayataccen bedroom ne. Ga wani gado tamfatsetse a girke a ɗakin, ita kanta wardrobe ɗin abin kallo ce. Sai wasu kujeru biyu da tebul a tsakiyarsu, da wani rug mai laushi shimfiɗa a ɗakin. Tab, lalle kuɗi na inda suke. Talaka shi ne kawai ke fama. Yanzu ko iya gadon nan aka sayar na san za a kwashi kuɗi. Amma mu miliyan 2 ta gagare mu da za mu kai mama asibiti. Jin an taɓa ta ya saka ta ta yi saurin ɗagowa ta kalle ta tare da yin murmushin yaƙe. Ga ɗakin ki, waccan ƙofar ta dama. Ɗakin karatu ne, akwai Alƙur'ani, abin sallah da littattafai na addini. Can kuma na ɓangaren hagu toilet ne, mu je toilet in nuna miki yadda za ki yi amfani da shi. Kai ta gyaɗa tana bin ta a baya. Suna shiga ta ga toilet ɗin wani tangameme don ya fi girman ɗakin mama, har da jacuzzi a ciki. Ba ta taɓa ganin toilet irinsa ba tunda Allah ya halicce ta. Bayan Jidda ta gama nuna mata komai, suka dawo bedroom ɗin. Yauwa Amal, kin ga dai ko kallo kike buƙatar yi akwai plasma a ɗakin nan, ga ta manne a bango. Ga remote sai tashar da kike so. Ga fridge, akwai drinks a ciki. Zuwa gobe idan kin huta za mu je a yi miki gyaran jiki. Sannan za a yi gyaran gashi don na fi son ɗana ya rayu safe tun a ciki kafin ya fito duniya. Ita dai Amal da ido kawai take binta. Jidda kuwa ta ci gaba da faɗin. Yawwa, sannan idan kina sha'awar wani abu ki faɗa min, ko ma menene za a kawo miki. Akwai masu aikin mu guda biyu, Hausawa ne, 'yan Yola ne. Muka taho da su, ba su san asalin mu ba. Ba su san mene ke faruwa ba, don haka kar ma ki riƙa zama a cikinsu. Abu ɗaya dai da za ki yi shi ne ki saka su yi miki duk abin da kike so. Don ma Honey baya son wasu wanda ba Hausawa ba, saboda rashin kamun kai da dressing ɗin banza, shi yasa kawai na taho da su. Zan ci gaba da karatuna ne, so ba zan riƙa zaman gida ba sosai, shi yasa nake faɗa miki komai. To anti, na gode, amma anti, wannan wace ƙasa ce? USA, sai kuma ta yi jim sannan ta juyo ta kalli Amal. Amma me yasa kika tambaya? Ƙasar ta yi min kyau sosai. Murmushi ta yi sannan ta ce, duk lokacin da kike so mu je yawon shaƙatawa za mu je. Kai kawai Amal ta gyaɗa. Tana ta mamakin yadda yau Jidda ta saki jiki har tana mata wannan maganganun. Bara na je gurin Honey kar ya ga na daɗe ko? To anti, Jidda na fita Amal ta sauke ajiyar zuciya. Tare da ƙarasawa jikin mirror tana kallon kanta. Ɗan shafa fuskar ta ta ji santsi. Har fata na ya canza saboda hutu, wai a haka ma don hankalina ba a kwance yake ba.
Jidda tana ƙarasawa bedroom ɗinsu ta gan shi yana taje sumar kanshi. Har ka yi wanka kenan, ka bar ni da masu aiki sai da na nuna musu ɗakinsu da kicin da ayyukan da za su yi, sannan na koma kan Islam. Yanzu ke ma ai sai ki yi wankan ki ki huta ko? Murmushi ta sannan ta zauna gefen gado ta kafe shi da ido. Stool ya ja ya zauna tare da cewa, ya na ga kin ƙura min ido? Ina son ka sosai Mahfuz, da a ce ba mu yi wannan plan ɗin ba, da shi kenan ina ji ina gani wata za ta ƙwace min kai. Hannu ya saka ya dafa kafaɗunta. Kar ki damu, ai ni naki ne har abada, kuma babu wanda ya isa ya ƙwace miki ni. Murmushi ta yi na jin daɗi sannan ta sake cewa, yanzu daga zarar na haihu shi kenan danginka sai su shafa min lafiya, musamman ƙannenka. Mahir ne kawai ƙanina, amma sauran 'ya'yan 'yan uwana ne. To ai dukkansu ba ƙaunata suke ba, shi yasa ni ma ba na ƙaunar su. To sai me, ne kike aure ba su ba. Kin ga kar ma ki riƙa tuna abin da zai ɓata miki rai, da Allah ki share kawai. Murmushi ta tare da faɗin, ina alfahari da kai mijina. Amma yarinyar da za ta raini ɗanmu, na ga idanuwanta wani irin brown light. Gaskiya ban ma taɓa ganin idanu irin nata ba. Ko Turawa yawanci sai dai ki gan shi brown mai ɗan duhu. Amma ko dai tana da eye problem ko kuma ta saka license ne? Ran Jidda ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Ta miƙe tsaye shi ma ya saurin miƙewa. Me kuma ya faru? Yanzu har ka gane yadda idanuwanta yake? Haba sweet, wannan abin fa da nake yi duk dan ke ne. Idan yau kin ce kin sallami yarinyar nan ba abin da zan ji. Ba fa cewa ne shape ɗin fuskarta ko jikinta ba. Idanuwanta ne, kuma kallo ɗaya ka yi mata sai ka gane hakan. Kuma na tambaye ki ne saboda ni ma ai ina son lafiyar ɗanmu. Idan ciwon ido take sai a nemi magani, ko so kike yi affecting bebin mu? Sai kuma ta saki murmushi. Kana da gaskiya honey, bari zan bincika. Yauwa ko kefa, kin ga ni ban damu da sanin komai nata ba. Saboda ba ta gabana, kuɗinta ma Mashkur na turawa a account, na ce ya je da canjin ya fitar da su a dollars don sai ya fi zama safe. To shi kenan honey, godiya nake, babu godiya a tsakaninmu. Dakta, ya ake ciki? Momi ta yi tambayar hankali tashe. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, ni ma abin ya bani mamaki. Duk da dai a mataki na ƙarshe yake amma bai ci a ce yana aman jini har haka ba. Yanzu mene abin yi? Mun ɗora shi kan magunguna dai, za mu jira mu ga yadda Allah zai yi. Insha Allah Mahir ba zai mutu ba tare da ya ajiye jinin shi ba. I hope so, shine abin da dakta ya faɗa a sanyaye. Kamal dai ya kasa cewa komai har suka fito daga ɗakin. Nur da ta hango Momi, dama ɗakin suke nema ba su samu ba. Da gudu ta ƙarasa gaban Momi tana kuka ta rungume ta. Momi, ban san ba shi da lafiya ba sai ɗazu da na je ofis. Share hawayenki Nur, insha Allah Mahir zai samu lafiya. Suna shiga ɗakin kuwa an jona masa oxygen yana barci. Suka zauna. Nur da mahaifiyarta bayan sun ƙara yin dubiya Mami ta ce, ai sai Nur ta dawo ta ci gaba da jinyar mijinta. Momi ta ce a'a, saboda ba wanda zai iya ɗawainiya da shi sai ita. Duk yadda Nur ta so a barta amma hakan bata samu ba. Da gudu ta fito ƙofar ɗakin tana ta ƙyalƙyala amai. Babar Baraka ta yi saurin fitowa ƙofar ɗakin tare da riƙe ta. Sauran 'yan gidan sun baza ido suna kallo. To magulmata, me na fitowa kuka wani baza idanu? Ai dai ba a kanta aka fara amai in ana zazzaɓi ba. Umma Hadiza da ta ƙaraso gurin ta kalli Badi'a, sannan ta kalli Baba Baraka ta ce, Baraka, ki binciki yarinyar nan, yanzu fa ta fito tana tsiwa, to har a yaushe zazzaɓi ya saukar mata? Salma da ke wanke-wanke ta ce, wallahi ko Umma har kawo min kwano ta ta wani dire kamar baiwarta, wallahi lafiyar ta ƙalau. Idan baki rufa min baki ba sai na zo na karya ki a nan. Badi'a ta faɗa a kuɓule. To mai zazzaɓi ce take bala'i haka? Umma Hadiza ta yi maganar. Wallahi kwayi ku gama, hassada dai ga mai rabo taki. Sai lokacin Bahijja da ke wanki ta ɗago ta ce, to me kuma za a yi wa hassada a nan, da me kwaɗa ya fi gaya? Da kayan haɗi munafuka, kin kasa zaman aure kin dawo gidan ubanki. Jin haka ya saka Bahijja ta taho a zafafa ta cakumi wuyan Badi'a suka fara dambe. A nan kan amanta ta kwantar da ita ta hau ruwan cikinta tana naushi. Umma Hadiza kuwa dariya kawai take tana faɗin, rashin kunya ba daɗi. Yanzu in jikinki ya gaya miki kya riƙa raga wa kowa.
Salma dariya take tana faɗin. Saude kuwa da ta shigo da bokitin ruwa ita da sauran yara su biyar, tsayawa suka yi suna ta dariya ko ruwan ba su juye ba. Naja'atu kuwa sharar tsakar gidan take bata ko ɗago ta kalle su ba, kamar ma bata san ana yi ba. Ganin sun tarar mata su biyu ya saka Salma tsama hannu daga ruwan wanke-wanken ta ƙarasa ta shigarwa Bahijja. Bilkisu da ke zaune tana yankan farce ta yi tsaki tana faɗin, sai ka ce karnuka kullum gida babu zaman lafiya. Subhanallah, me nake gani haka? Muntari da ya shigo gidan ya maganar tare da ƙarasawa ya raba su. Me haka? Wai ku gidan nan in ba ku yi faɗa ba ba ku jin daɗi? Cikin ɓacin rai Bahijja ta ce, Yaya wai yarinyar nan har ta yi bakin da za ta faɗa min magana? Ai zawarci ba hauka ba ne, wallahi kuma ku bincike ta ciki ne da ita. Ko ni da nake zawara wallahi Badi'a ta fi ni buɗar ido. Ciki a kan ki baƙar munafuka, shi yasa uwarki bata daɗe a gidan nan ba saboda baƙin hali. A'a Baba Baraka, kada ki ƙara zagin mahaifiyarmu, Salma ta faɗa rai a ɓace. Na zaga ko zan da ku ne, baki Salma ta murguɗa. Yi min shiru Salma, sannan ya kalli Baba Baraka ya ce, Haba Baba, yanzu fa a gidan nan ke ce babba, kuma kamar uwa kike. Allah kiyaye na haifi waɗannan 'yan iskan marasa kunya. To shi kenan, amma dai bai kamata ki zauna cikin yara kina kokawa ba girman ki ba ne. Sai lokacin Badi'a ta fashe da kuka tana faɗin, wallahi sai ta ɗebo musu 'yan sanda. Rabu da su, ɗebi ruwa ki je ki yi wanka. Kai, baba yanzu fa muka ɗebo ruwan nan ko hutawa ba mu yi ba. Lawai ya faɗa yana murguɗa baki. To sai ta ƙi ɗiba, kai ma ka nuna min in ba ni ce na haife ka ba. Yaran duk ransu baya so haka suna gani ta zo ta cika boket ta ɗauka ta yi bayi. Yana zaune tsakar kafet ɗin falo, Afnan na maƙale da shi. Na rantse da Allah kana tashi sai na tsine maka, Momi ta furta tana kallon Ja'afar. Shiru ya yi, shi kuma wanda ta kira a matsayin malam baya da bambanci da boka. Fuskar shi ya zagaye idanuwansa ɗaya da baƙin abu, ɗaya kuma da farin abu kamar fenti. Sai soki burutsu yake, yayin da wasu maganganun marasa kan gado ke fitowa, don ko kalma ɗaya ba za ka ɗauka ba. Sai kuma ya miƙe zumbur da ƙwarya a hannunsa. Ƙwayar da ruwa a ciki, ya soma ganye a ruwan yana watsawa a ko'ina, har ya zo kan Ja'afar da Afnan. Yana watsa musu ya saki ƙwaryar tare da matsawa gefe. Momi ta miƙe tsaye a tsorace, shi ma Ja'afar kallon bokan yake. Wannan yarinyar ba mutum ba ce, kuma duk abin da ke faruwa ita ce dalili. Domin iyayenta na asali ne suke son ɗaukar kayansu, don haka in dai kuna son ku tsira da ranku, kuma kuna so ku zauna cikin salama, ya zama dole ku bani ita in tafi in kai musu a bar su. Da sauri Ja'afar ya miƙe a fusace, Afnan ta ƙara ƙanƙame shi tana kuka. Kada ka kuskura ka taɓa min ‘ya. Momi cikin tashin hankali ta ce wannan ba gaskiya ba ne, Afnan ‘yarmu ce don haka ba za mu taɓa yarda ka tafi da ita ba. Wata mahaukaciyar dariya ya yi wadda dukkansu sai da suka razana. Idan har ba ku bar ni na tafi da ita ba, to lallai matsaloli yanzu kuka fara ganin su. Da Allah na dogara ba da wani ƙato ba, fitar mana daga gida ko na ƙasƙantar da kai. Ya kalle shi cikin ɓacin rai. Yaro ka iya bakinka, idan har ka ce za ka ja da mu to tabbas za ka ga ƙasƙanci domin za mu yi aiki a kanka. Don Allah ka yi haƙuri, Momi ta furta a tsorace. Kada ki ƙara ambatar sunan Allah a nan domin kina karya mana shiri ne. Ja'afar limshe ido yayi yana jin ƙunar zuciya, kawai jan Afnan yayi zuwa bedroom ɗinsa. Kan sofa ya zaunar da ita, sannan ya nufi firij ɗin da ke ɗakin, ya buɗe tare da ɗauko gorar ruwar da ta fresh milk. Dawowa ya ga har a time ɗin Afnan karkarwa take. Zama ya sai kuma ya miƙe ya ɗauko glass cup ya buɗe kwalin ya tsiyaya a ciki ya miƙa mata, ta noƙe kafaɗa. Tashi yayi ya rungumo ta jikinsa ya ce, Afnan ki sha kin ji. An jima da yamma zan kai ki park ki yi wasa. Kai ta gyaɗa sannan ta karɓa ta sha tana kallonsa. Shi ɗin ma ita yake kallo yana mai jin tausayinta. Ko awa ba a yi ba ta fara barci. Ɗaukar ta yi ya ɗora kan gadon sannan ya kwanta a gefen ta ya ƙura mata ido. Wai menene ke shirin faruwa da ni ne? Jiya ba zai iya haƙuri ba, don haka ya miƙe da sauri ya fita. Bai ga Momi a falo ba, kai tsaye ya wuce bedroom ɗinta. Yana turo ƙofar ta juyo ta kalle shi. Tana daga zaune gefen gado. Tsayawa ya jikin wardrobe ya kalle ta. Momi don girman Allah ki daina gayyato mana irin wannan malaman, wallahi mushrikai ne. Jikinta a sanyaye ta ce, ni ma na ji hankalina ya kasa kwanciya da ya ce Afnan ba mutum ba ce.
Sam na kasa yarda. Ba zan taɓa yarda a ce ‘yata ba mutum ba ce, ko da a ce ita ba mutum ba ce, to ni na yi shaƙuwar da ba zan iya rabuwa da ita ba. Amma Ja'afar, ni kaina ana tsorata ni a gidan nan, kuma akan Afnan ɗin ne. Kar da kai ina zargin ka, ya zamana ba kai ba ne, matsalar Afnan ce. Ja'afar, ko dai Ilham ta yi wani abu da ba mu sani ba? Ni san ban yarda da abin da suke faɗa ba. Malamai za su zo gobe, za a ƙara yin sauka. Babu abin da ya gagari Allah. To shikenan, Allah ya yaye mana. Amin Momi. One week later. USA. Suna cikin mota, ita dai ta lumshe idanuwanta, gabanta banda faɗuwa ba abin da yake. Honey, mai biya, ina son na karɓar ma Islam sauran mayukanta a gurin wanda ta yi mata gyaran jiki. Bai ce komai ba, haka har suka ƙarasa. Ita da Amal suka fita, suka shiga ciki, suka karɓo, sannan suka wuce gida. Suna yin fakin gaba ɗaya suka fito, Amal tafiya take tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Hafsat da ta leƙa ta tabbatar su ne, da sauri ta kalli Maryam ta ce, "Wallahi sun dawo." Ai da gudu suka tashi, har rige-rigen shiga kicin suke. Matar nan sai ka ce Fir'auna, sam ba ta da imani. Wai mijin nata idan ya ga dama wallahi sai ya ƙara aure, amma sam mata ba ta fara'a. Ki rabu da ita, insha Allah a cikin sai ya ce yana son wata, za mu koya mata hankali ne. Suna shigowa Jidda ta kalli Amal ta ce, "Islam, ki shiga ɗakin ki ki huta, ki kula min da baby na please." Da shi da Amal ɗin tare suka kalli cikin. Amal kuwa idanuwanta ya ciko da hawaye, ta gyaɗa kai sannan ta juya ta wuce. A falon suka zauna. Jidda ta kalli Mahafuz ta ce, "Nan da wata 9 za mu fara jin kukan baby. Insha Allah shikenan, hankalin kowa ya kwanta. Zan kira Momi in faɗa musu, to Jidda dai ta samu juna biyu." A'a, idan aka faɗa ai za su gane shiryawa aka yi. Ka bari sai nan da 4 months sai ka kira ka ce musu bani da lafiya, an je asibiti kuma dakta ya ce na yi ɓatan wata. Kuma ka san me? Girgiza kai yayi sannan ya ce, "Sai kin faɗa. Islam ɗin nan na ga tana da sauƙin kai, sannan tana da haƙuri sosai, kuma da alama za ta riƙe sirri. Allah ya sa, amin Honey, amma dai in za ta haihu a Najeriya za a yi mata CS, ta yadda tana haihuwa zan fara jinya irin ni na yi naƙudar na haihu." Murmushi ya tare da cewa, "Ai duk yadda yake so haka za a yi." Hafsat ta kalli Maryam ta ce, "Ke kina jin abin da kunnuwa na ke jiye min? Ni fa na kasa fahimta." Na fahimci komai fa, ita wannan da suke cewa ƙanwar anti ce. Ba ƙanwar ta bace, ai kin ga mata fa anti kyau. Wallahi ciki za ta ɗaukar masu ta haifa masu. Amma ba su da haɗi. Da sauri Hafsat ta rufe bakin Maryam da hannu. Ki rufa mana asiri, idan mun je ɗakin mu ma ƙarasa. Kallon Mahir ta yi ta ɗan yi murmushi sannan ta kalli Kamal. Kamal, dole ko ma waye wannan in masa tukuici na musamman domin gashi ya fara warwarewa. Jikinsa da sauƙi. Momi, wannan maganin an kawo shi ne dalilin Amal, ita ta saka aka kawo maganin kuma kawunta ne ya bayar. Da ai Mahir ɗin zai karɓo, to sai kuma ya kwanta jinya, shine ni na karɓa. Na ɗauka ma ba za ki yi amfani da maganin gargajiya ba. Haba ni asuwa, ai ni ko me za a kawo in dai zan yi amfani to zan yi amfani da shi. Wai ina Amal ɗin ta shiga ne? To Allah masani, gaskiya Amal ta yi nisan kiwo. Ina tunanin Amal ta gudu ne saboda ba ta so ta ga auren Mahir. Ban taɓa jin son Amal ba sai yanzu da na ga ta ceto rayuwar ɗana. Da na sani ma da tuntuni na sanar da ita halin da yake ciki. Yanzu ma alhamdulillahi, tun da gashi nan jikinsa yana samun sauƙi. USA morning. A hankali take sauka daga step, a haka har ta ƙarasa falo. Kicin ta fara nufa, ta tarar da Hafsa da Maryam suna ta gyaran kicin ɗin. "Sannunku," ta furta cikin sakin fuska. "Anti, barka da fitowa," suka faɗa cikin girmamawa. "Sunana Islam, ba na son in ji kuna kirana da anti. Kun ga idan ba ku girme ni ba, ina tunanin za mu yi sa'o'i da ku. To ai hakan kamar girmamawa ce. A'a, ku dai kira ni da sunana zan fi sakewa. Yanzu dai me kuke yi na taya ku?" "Anti, ki bar shi ma, mun kusa gamawa." "To shikenan, bara na zauna a falo, idan kun gama sai ku same ni a nan mu yi hira, don ni ma na gaji da zaman kaɗaici." "To anti, insha Allah." Jiyawa ta yi har ta ƙarasa falo ta gan shi zaune kan kujera. Da sauri ta juya ya yi mata magana. Dawowa ta yi ta durƙusa ƙasa tare da sadda kai. "Don ina zaune a falon shi yasa kika kasa zama?" Girgiza kai ta yi alamar a'a. "Ki samu guri ki zauna ki yi kallon ki," ya ƙarasa yana miƙa mata remote. Karɓa ta yi a ɗarare ta koma gefe ta zauna a ƙasa. "Me yasa ba za ki hau kujera ba? Nan ma ya isa." Gaba ɗaya ta kasa samun sukuni zamanta a wannan falon saboda Mahafuz. Kamar kin takura.
Ki saki jikinki, nan kamar gidanku ne. Bata ce da shi komai ba, ya ci gaba da faɗin, ya sunanki? To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka.